Kafin haka wani ya rubuto takarda ya ce ka yi mana bayanin mayar da sallama, ka ce lokacin da mai sallama ya ce da kai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wajen ba da ansa zaka ce wa alaikum. Ni kuma na gani a wani wuri cewa kalmar wa alaikum ana mayar da ita ne ga yayin da Bayahude ya yi maka sallama, to shine sai ka ce wa alaikum. Ba haka ba ne, ina jin ka fahimci ba daidai ba. Ka fahimci ba daidai ba. Abin da yake daidai shine abin da na faɗa. Don manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na zaune wata rana sai wani sahabi ya zo ya sallama, assalamu alaikum. Sai manzon Allah ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sai ya zauna, sai manzon Allah ce yana da lada 10. Sai kuma wani ya shigo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzo Allah ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mutumin ya zauna, sai manzo Allah ce yana da lada 20. Sai kuma wani shigo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai manzo Allah ce wa alaikum. Sai ya zauna, sai manzo Allah ce yana da lada 30. Yace eh manzo Allah na ji da lada 30, amma kuma ka rage mun wajen abin da ka faɗa wa sauran. Wancan ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, wannan ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, ni kuma ka ce wa alaikum. Duk da na fi su yawan lada, amma sun fi ni adadin kalmomi da suka samu na gaisuwa daga wajenka. Kun fahimta? Sai manzo Allah ce to ai baka rage mun abin da ya kamata in ƙara wani abu akai ba. Da haka yayin da na ce wa alaikum, ina nufin daidai abin da ka faɗa mun na kalmomi kai ma su tabbata a gare ka. Amma wancan hadisi wato na wani Bayahude ko munafukai da suke zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su gayar da shi ba suna nufin sallama ba. Kalmar assalamu alaikum sai su haɗe lam alif ɗin da ke ciki sai su ce assalamu alaikum, wato da saurin baki suna nufin zagi, wanda lafazin assam yana nufin mutuwa a madadin assalam. Sai manzo Allah ce wa alaika. Kaga wa alaika ma'ana mummunar addu'a da kai mun ta koma kanka, haka manzo Allah ke nufi. Kaga ya sha bamban da wannan. Ina fata mun fahimta. Wannan kuma yake cewa menene hukuncin wanda aka yi masa sallama amma sai yake ansawa, ko dai saboda girman kai ko dan saboda wani dalili? Kai baka yi hasara ba kai da kai sallama. Yayin da kai wa mutum sallama, idan ya amsa kana da lada, yana da lada. Idan yake amsawa, waɗanda suka fi shi daraja da mutunci sun amsa maka, su ne mala'ikun rahama. Don haka kar ka damu. Akwai wanda za a yi wa gaisuwa assalamu alaikum yake amsawa saboda shi ba dama ne, yana jijji da kai. Akwai kuma wanda za a gaishe shi kila saboda wani bambanci na manufa ko na aƙida, yana ganin shi bai yarda da imanin ka ba, irin ku in sun yi sallama ba a ansa muku, da haka sai ya ki ansawa. To kaga wannan kuma jahilci ne yake kawo haka, ko ba haka ba? Da haka dai idan ka masa sallama in ya amsa, kai da shi kun yi tarayya cikin lada. In ya ki amsawa kuwa, to wannan shine ya hasara, kai kam baka yi hasara ba, sannan mala'ikun rahama kuma sun amsa maka, kamar yadda hadisi ya nuna. Tambaya ta ƙarshe yake cewa na yadda cewa salatul Ibrahimiyya ko shakka babu shine mafifici cikin salatai, to amma menene laifin ita salatul fati ko dukkan waɗansu salatai da za a yi amfani da su matuƙar a cikinsu akwai kalmomin da ba su ci karo da shari'a ba? Laifin da ke cikin salatul fati, waɗanda suka kawo ta sun ce tafi ƙur'ani, ba ma so ɗaya ba har so 6,000. To wannan shine laifi. Sannan laifin da ke cikin salatul fati, waɗanda suke yin ta suna fifita ta akan salatul Ibrahimiyya. Kako salatul Ibrahimiyya ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wata kalma da wani ɗan adam zai faɗa ta kai tsada ko darajar kalmar da ta fito daga bakin manzon Allah. Ina fata an fahimta. Wannan shine dalili. Da haka salatul fati bid'a ce, ba salatin annabi ba ne ba. Salatul Ibrahimiyya shine salatin annabi. Duba cikin aya da Allah ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Duba dukkan wani tafsiri mai tsari wanda yake tafiya wajen fassara Qur'ani da hadisai. Dauki misali Ibn Kasir ƙarƙashin wannan aya cikin suratul Ahzab. Ibn Kasir yau ya bar duniya shekaru 700 ko 800 ko wani abu makamancin haka. Ba wai na jiya ba ne ko shekaran jiya. Karkashin wannan aya ya kawo dukkan hadisan da suke magana akan yadda sahabbai duk da iya larabcin su amma ba su fara yin salati ba sai da suka je suka ce wa annabi yaya za mu yi maka salati? Ba wai dan ba sa jin larabci ba, saboda kalmomin da za a yi amfani da su ta fuskar salati kalmomi ne waɗanda suke tauqifiyya. Abinda ake nufi tauqifiyya, Dole a ji su daga bakin manzon Allah. Duk iya larabcinka da sarfinka da balagarka, ba za ka kirkiro ka tsara waɗansu kalmomi da suka kai tsadar kalmomin da suke bubbugowa daga bakin manzon Allah ba. Saboda haka ga nan gurin Sayyidina Abubakar ya iya larabci, Aliyu ya iya larabci, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud duk sun iya larabci, Ka'ab ibn Ujra duk sun iya larabci, amma suka je suka ce mun san yadda ake maka sallama shine assalamu alayka ya rasulullah, ko assalamu alaikum, ko assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah, amma ya zami maka salati? Sai manzo Allah ya ce qulu, kaga umarni ne, ga abin da za ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Manzo Allah ce qulu, ku ce kaza. Na rantse da Allah duk wanda yayi wannan yayi salatin da annabi ya koyar da bakinsa. Na rantse da Allah wallahi duk wanda ya salatul fati bai yi salatin da annabi ya koyar da bakinsa ba. Wanda kuma ya ce yayi shi ma ya rantse da Allah ya ce annabi ya koyar da salatul fati in ya isa. Ya rantse da Allah ya ce annabi ya koyar da salatul fati. Ni na rantse da Allah manzo Allah bai koyar da salatul fati ba, waɗansu ne suka kirkiro ta suka kago ta. Na rantse da Allah manzo Allah ya koyar da salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kuma shi mai Ishmawi ya sani, shi mai Izziya ya sani, shi mai Risala ya sani, shi mai Muktasar ya sani. Duk waɗannan ba su san salatul fati ba dan ba su kawo ta ba.